Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na biyu. Khalid na jin yadda kaza ta cafke hannunsa, ya ware murya cikin tashin hankali ya ce, "Wayyo Allah, kaza za ta haike min." Kazar ta rangwaɗe da kai gefe tana girgiza tozonta kafin ta ce, "Angona, yau fa ranar farin ciki ne, ka taimaki kanka ka bani haɗin kai." Tana gama maganar ta miƙa bakinta wurin saitin fuskar Khalid ta ce, "Matso na sumbace ka, masoyi." Khalid ya juyar da kai gefe yana tofar da yawu. Kazar ta tashi sama fur kamar tsuntsuwa tana kaɗa fuka-fukanta. Bata dira ko ina ba sai kan tafin ƙafar Khalid da suke can saman fanka. Khalid na jin kaza daidai ƙafarsa ya fashe da wani matsanancin kuka tare da faɗin, "Wayyo, za ta mayar da ni zakara. Wayyo Zara, kaza za ta mayar da ni zakara." Kaza ta sa faratan ƙafarta ta shafo gwiwar Khalid tana faɗin, "Me yayi saura angona? Da kai da zakara duk ɗaya ne a wurina." Zara na shirin yin magana ta ji cinyar kaza ta ce, "Amarya ta, ki bani dama, kan na tafi da ke a neme ki a rasa." Zara na jin haka ita ma ta fashe da kuka domin wannan karin ta kai makura, ta gama saddaƙa wa rayuwarta. Suna cikin wannan hali wayar Zara ta fara ringin. Ringington ɗinta karatun Alƙur'ani ne, yana fara ƙara kuwa duk suka nemi komai suka rasa, daga kazar har cinye kazar da take ikirarin ita zakara ce. Khalid da yake makale a saman fanka sai ji kake yi pap ya faɗo kan gado. Zumu-zumu yayi saboda yadda ya galabaita, ya juya da kansa ya kalli Zara, murya a shaƙe ce, "Zara, yau muna ganin rayuwa." Zara ta goge ƙwallon idon ta ce, "Khalid, wallahi gari na wayewa zan bar maka gidanka, kana ganin cinyar kaza? Wannan ƙaramar halitta tana cewa za ta min fyaɗe." Khalid ya shafa wurin da kaza ta taɓa ya ce, "Ki gode wa Allah kaza bata haike min ba, kina ji fa wai kaza ce za ta min fyaɗe." Zara bata kula shi ba, ta ɗauki wayarta, za ta bi kiran da aka yi mata daga can ƙofar ɗaki suka ji takun tafiya kwas kwas kwas. Da sauri Khalid ya wawuro zanin gado ya zagaya ta gefen Zara ya ce, "Zara, ki ɓoye ni, wallahi ta dawo. Daga ji kaza ce, wallahi haike min za ta yi." Kafin Zara ta yi magana daga bakin ƙofar suka ji an ce, "Kun ci sa'a amma babu komai, a juru zuwa rafi." Jikinsu ba ƙaramin sanyi sake yi ba. Khalid na son yin waya yana tsoron tashi daga wurin. Dabara ce ta faɗo wa Zara. Ba shiri ta saka wayarta a flight mode, ta kunna karatun Alƙur'ani. Tun suna jin takuwa bakin ƙofa har suka daina. A hankali Khalid ya janyo doguwar riga ya saka. Sannan ya ɗauki wayar sai ya wuce wani ɗakin da aka ware domin hutawarsu. Yana shiga ya ciro wayar sai ya nemo wata lamba. Sai da ya kira sau biyar aka ɗauka. Tun ba a fara magana ba, Khalid ya fara magana bakinsa har rawa yake. "Mai tiraka aljanu, akwai babban matsala fa. Yau daga amarci na amma kaza da zakara sun hana ni walawa. Yanzu haka da ƙyar na sha. Wai ni kaza za ta yi wa fyaɗe." Khalid bai rufe baki ba, kukan Walida a ƙofar ɗakin su ya karaɗe wajen. Wani dogon tsaki Khalid yayi kamar zai yi kuka ya ce, "Mai tiraka, don Allah kai wani abu, wallahi ina cikin damuwa." Daga can ɓangaren aka bashi amsa da cewa, "Khalid, ka ji da yarinyar da take yin kuka, idan ka daidaita nutsuwarka sai mu yi magana." Khalid ya buɗe baki zai yi magana, kit ya ji mai taraka aljanu ya katse kiran. Khalid tsabar takaici bai san lokacin da ya fashe da kuka ba. Yana tafe yana hawa ya isa bakin ƙofar ya buɗe. Walida na ganin Khalid ta goge hawayenta kafin ta ce, "Uncle, na kasa bacci." Khalid bakin ciki ya sake kama shi. A daƙile ce, "Mu ma ai ba mi ba." Walida ta fara shinshine shinshine ta ce, "Uncle, ƙanshin zakara nake ji." Khalid ya fusgi hannun Walida cikin ɗakin ya ce, "Sai ki ce dan kin gan shayi." Zara na hango Walida ta kashe karatun ta dawo gabanta. Fuska a haɗe ta ce, "Ke, me yana ki bacci?" Ta haye kan gadon Zara ta gida tana lumshe ido ta ce, "Uncle, bacci zan yi." Zuciya ta ɗebo Zara ta kai Walida duka ta ce, "Ɗaga mun gado, ko na ci uwarki wallahi." Khalid ya zaburo a fusace ya ce, "Ke Zara, me haka?" Walida ta fice daga ɗakin tana kuka ta nufi sashen da Khalid ya fara kai ta. Da gudu Khalid ya rufa mata baya, sai da je tsakiyar gidan ya ji fur a saman kansa. Yana ɗago kai ya hangi kaza tana ɗaga fuka-fukai ta ce, "Yau babu mai hana ni abin da na yi niyya. ‘Yan uwa, ku kawo min ɗauki." Tana rufe baki sai ga tawagar kaji sun dira akan Khalid. Masu danne hannuwa na yi, masu danne ƙafa na yi. Kaza ta fara rangwaɗa tana cewa, "Bari na fara salon jan hankali domin na burge angona." Rufe bakinta ke da wuya, sai ga gashin jikinta na salewa.
Khalid bai yi aune ba ya ganta a sulluɓe. Ba shiri ya ƙwalla ƙara yana faɗin, "Zara, ki zo, wallahi za ta haike min ta mayar da ni zakara." Angon kaza, a sha marci lafiya. Zara na daga wurin da take a zaune kan gado, ta jiyo ihun Khalid, nan take hanta cikinta ta sake kaɗawa. Ta kurewa ta lungun gado tana karanto duk wata addu'a da ta san ta taɓa biya ta bakinta, domin lamarin ba ƙaramin kaɗa mata ciki yayi ba. Saboda tsabar tsoro, ta karanta addu'a har da ta hawa abin hawa, tun ba ta direwa take sake ɗaukar wata. Tun ba ta direwa take sake ɗaukan wata. Kaza na ji abin da Khalid ya faɗa, ta waiga tana ɗaɗɗaga ƙafa ɗaya kafin ta ce, "Haba angona, wa za ka kira mana a wannan yanayin da muke ciki?" Khalid ya fara ja da baya yana kallon sauran kajin da suka haye kan hannunsa sannan ya ce, "Dan Allah ki rabu da ni, wallahi ni ko da mace bil'adama 'yar uwata ban taɓa yin zina ba, me haɗina da ke kina kaza ina mutum?" Kaza ta turo masa ciki gaba sannan ta ce, "Wannan cikin da ka gani sai da ɗauki cikin mazan bil'adama bakwai, kai ne na takwas, kuma duk namijin da na yi mu'amala da shi zakara yake komawa, kalli can." Kazar ta yi magana tana nuna masa kusurwar bango. Nan take Khalid ya kai idanuwansa. Bai yawo ne ba sai gani ya zakaru na fitowa ɗaya bayan ɗaya daga cikin kusurwar bango. A tsorace ya zaro ido yana shirin yin magana. Zakaran farko ya buga tsalle sai da ya sama sannan ya fara buɗe fuka-fukai. Sannan ya miƙa wuya gaba ya ce, "Kukuruku." Khalid ya saki baki yana kallon ikon Allah, domin duka jikin zakaran a saɓule yake babu gashi. Zakaran yana gama cara ya kalli Khalid ya ce, "Ɗan uwana, ina yi maka murna da shirin fara sabuwar rayuwa, domin nan ba da jimawa ba, kai ma za ka dawo zakara kamar mu. Ni sunana Bala Mai Leda, yau shekara ta 4 a cikin siffar zakara." Zakaran farko na gama magana, sauran suka riƙa gabatar da kansu. Na ƙarshen cikinsu ya yi girgiza sannan ya ce, "Jikinka zai ɗaura raɗaɗi, fatarka za ta saliɓe kafin ka koma zakara. Zan gaya maka gaskiya, kai ta kanka, domin fyaɗen wannan kazar ba alheri ba ne ba. Ni nan da ka ganni Harisu sunana, bakanike ne shekara ta 1 a haka." Kazan na daga wurinta ta buga zakaran da yake magana tsawa, nan take kasa sauran magana da yake yi. Khalid wani wawan kuka ya saki ba tare da ya shirya ba. Ya dubi kazar da ta yi ƙerere a gabansa, tana banƙaro ƙirji gaba ya ce, "Yanzu waɗannan da gaske mutane ne kamar ni?" Kaza ta kai tsinin bakinta za ta sumbaci bakin Khalid, da sauri ya goce. Zakaran da yake gefe ya ce, "Ɗan uwa, kai duk mai yiwuwa ka tsira da kanka." Khalid na jin haka ya zabura ya watsar da kajin da suka danne shi, ya riƙa su ɗaya bayan ɗaya yana buga su da ƙasa. Duk wacce ya buga da ƙasa, sai dai ka ji ta girgije ta ce, "Ka tsokano wa kanka, wallahi ni ma sai na ɗana bayan uwar gayya ta gama da kai." Kaza na shirin faɗo masa gadan-gadan, ya yi sufa da gudu ya faɗa ɗaki tare da danno ƙofa ya saka mata sakata. Da gudu ya faɗa gefen Zara ya riƙo hannunta, sai kawai ya fashe da kuka. Zara ita ma kukan ta saka masa, domin rayuwarta gaba ɗaya dagula take. Cikin kuka ta dubi Khalid ta ce, "Khalid, wannan wace irin rayuwa muka samu kanmu a ciki?" Khalid ya matse ƙwallon idonsa ya ce, "Zara, yau na ga mutanen da suka koma zakaru da idona, yanzu haka ni kaina kaɗan ya rage kazacin ta haike min, da tun na koma zakara angon kaza." Saboda takaici, Zara shiru tai, suka ci gaba da zuba sarautar Allah ido. Suna nan zaune sautin karatu na ci gaba da tashi, daga nan har bacci ya gaba da su. Washe gari. Asubar fari Zara ce ta fara farkawa daga bacci. Da sauri ta karasa ta fara tashin Khalid da ya saki baki da hanci yana shakar bacci. A firgice ya tashi yana faɗin, "Zara, Zara, ina kazar?" Zara ta yi ƙasa da murya ta ce, "Khalid, gari ya fara wayewa. Ka tashi mai sallah ka buɗe ƙofar mu fita. Wallahi ni da ka gani ba zan sake wuni a gidan nan ba." Khalid ya fara mutsutsuke ido yana dube-dube ya ce, "Zara, ina na yadda nake ko?" Zara ta dube shi da mamaki tana faɗin, "Ban gane ba." Hannunta ya janyo ya shafa mata a jikinsa sannan ya ce, "Dan Allah a mutum nake ko na koma zakara? Kin san zakarin nan fa su ma har magana suna yi." Zara ta yi guntun tsaki ta ce, "Idan so kake ka koma zakaran sai ka bari idan na tafi gidanmu, ba zakara ba, ko toro mijin agwagwa sai ka koma." Ta ƙarasa maganar tana janyo jarkar faro guda ɗaya. Ta fusgo bargon da yake kan gadonta, ta shimfiɗa a ƙasa ta fara yin alwala a kai. Khalid ya kalle ta ya ce, "Zara, gaban ɗaki muke yi haka?" Zara ta yi masa kallon sheƙiƙi kafin ta ce, "Jiya ina jin ka da ƙyar ka ƙwaci kanka, amma za ka ce mana shiga ban ɗaki? Wallahi ko kashi na ji kafin na tafi gidanmu a nan zan yi shi." Shiru Khalid yayi, Zara ta ci gaba da alwala. Tana gamawa shi ma ya sayo robar ruwa ɗaya, ya gabatar da alwala suka yi sallah. Bayan sun idan, Zara ta dubi Khalid ta ce, "Khalid, ka leƙa idan babu komai a waje, ka buɗe mana na tafi gidanmu, wallahi ba zan ƙara kwana a nan ba." Khalid ya riƙo hannun Zara cikin shauƙi ya ce, "Haba my love, amma ai ko raye da ranmu fa ba mu yi ba." Zara ta haɗe fuska kafin ta ce, Khalid. Yadda ya ji ta kira sunansa ya sa ya tsaya tsam yana sauraron ta. Ta nuna masa ƙofa ta ce, "Wallahi ba dare ba, ko safiya ba za mu raya ba. Da na samu ya kwaci kaina a hannun zakara yana ƙoƙarin haike min. Ni tun da nake na taɓa ganin masifa irin wannan, a ce kaza da zakara su ne za su yi wa mutum fyaɗe, wai har da kidnapping." Ta miƙe tsaye ta ɗaura ɗan kwalinta, ta je wurin ƙofa ta ce, "Don Allah ka zo ka buɗe min na tafi." Khalid ya haɗiye yawu maƙwat sannan ya ce, "Haba Zara, ango nake ba, ki tausaya min, kina ganin maƙauyar da na ci a hannun kaza kafin na tsero ɗaki?" Zara ta ɗaga kafaɗa kafin ta ce, "Yanzu ma dama na wurinka ai, ka zauna sai ku kwashe amarcin kai da amaryarka kaza, amma wallahi wani ba zan ƙara yi a gidan nan ba." Zara da Khalid haka suka yi ta jayin ja, har gari ya waye suna ɗaki, kowannen suna tsoron buɗe ƙofa. Suna nan cikin ɗaki, Walida ta ƙaraso bakin ƙofar ɗakin ta fara bugawa. Ta window Khalid ya leƙa ya ce, "Walida, kin tashi?" Walida ta yi miƙa haɗi da hamma ta ce, "Wallahi uncle na tashi, don ma jiya ban samu bacci da wuri ba." Zaro ido Khalid ya suka haɗa ido da Zara, don shi a tunaninsa ko abin da ya faru tsakaninsa da kaza ne yana ta bacci. Ya tattaro murmushin ƙarfin hali ya ce, "Me hana ki bacci, Walida?" Walida ta sake sakin hamma sannan ta ce, "Ga jikina duk tsami yake yi, na so huce gajiya ta amma hakan bata samu ba, amma zan sake gwada sa'a ta anjima." Khalid na shirin yin magana, wayar ta fara ringing. Lambar mahaifinsa ya gani da mamaki ya ɗauka, domin lokacin ko tara bata yi ba. Cikin girmamawa ya ɗauka da sallama. Tun bai rufe baki ba, mahaifinsa ya rufe shi da faɗa. "Kai wani irin mara hankali ne? Kai ka haifi kanka da ba za a gaya maka magana ka ji ba? Tsaba ka raina mutane? Ba sai na ce maka yarinyar nan babu inda za ka je da ita ba, amma ka mai da ni ɗan iska ko? Wallahi tun wuri ka haɗo kayan ka dawo da ita. Ina dalili ka ɗauki son duniya ka ɗora wa yarinya a daren auren ka ce za ka tare da ita?" Khalid banda gyaɗa kai babu abin da yake yi. Sai da mahaifinsa ya gama magana sannan ya zayyane masa duk abin da yake faruwa. Da farko bai yadda ba, sai da ya ce a bawa Zara tukunna. Zara na karɓar waya ta saka wa mahaifin Khalid kuka, ita ma ta ƙara yi masa jawabi. Waya ta miƙa wa Khalid, murya a sanye ya ce, "Baba, yanzu haka mun kasa buɗe ƙofar, wallahi tsoro muke ji. Don Allah ku taho daga gida, ka taho da su Halifa, su haura ta katanga. Idan kuka zo sai mu fito, amma wallahi tsoro muke ji." Hankalin mahaifin Khalid ba ƙaramin tashi ya ba, a gaggauce ce masa, "Ba damuwa, ga mu nan zuwa." Khalid na gama waya, Zara ta kira mahaifiyarta ita ma ta sanar mata abin da yake faruwa. Hankali ya tashi mahaifiyar Zara ta sanarwa da mahaifin Zara. Nan take su ma suka ce ga su nan tafi zuwa gidan. Walida na daga bakin ƙofa, bayan sun gama waya ta sake buga ƙofa ta ce, "Uncle, buɗe min na shigo mana." Takaici ya kama Zara, domin yadda take jin haushin Walida, ji take kamar ta janyo ta tawo dukanta. Sai da Khalid ya sake leƙawa ta window sannan ya buɗe ƙofar da sauri ya fusko hannun Walida ya datse ƙofar. Walida ta samu wuri a gefen katifa ta zauna tana kallon Zara da take wurga mata harara ta ce, "Anti, ba dai gida zaki tafi ba?" A kubula Zara ta ce, "Idan gidan ubanki ne sai ki hana ni tafiya." Khalid ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Haba diya, me yasa kike haka ne?" Zara ta ɗauke kai gefe ba tare da ta kula shi ba. Bayan wani lokaci, bugun ƙofa suka fara ji wanda ya nuna musu alamun mahaifinsu Khalid da Zara sun ƙaraso ƙofar gidan. Wayar Zara ce ta fara ringing, da sauri ta ɗauka. Daga can ɓangaren mama ta fara cewa, "Zara, ga mu da su Haruna sai iyayen mijinki, ko haurowa za yi ne?" Tun mama bata gama magana ba, Zara ta ce, "Mama, a hauro don Allah." Mama na cin haka ta katse wayar. Walida ta kishingiɗa kamar wata babba. Ta miƙa hannu ta dafa kafaɗar Khalid ta ce, "Khalid." Lokaci ɗaya suka kalli Walida shi da Zara, domin yadda ta yi magana kaɗai sai da ya ba su mamaki. Walida bata damu ba ta ci gaba da cewa, "Allah ya sani ka lasa min zuma a baki. Ina ji ina gani za ka tsere min ne? San ba zai yiwu ba an gona." Khalid da sauri ya matsa cikin Zara ya makale ta. Yana shirin yin magana ya riski muryar Walida na ci gaba da cewa, "Ka bani haɗin kai ko yanzu na yi maka fyaɗe, domin na jima ina jiran wannan lokaci. Jiya ka kubce min amma yau ba a yaka ba." Zara ba ƙaramin mamaki ta yi ba da jin maganar da Walida ta yi. Har da fuska ta sake ta dubi Khalid ta ce, "Dama shi sa kana ce sai ka ɗauko yarinyar nan? Dubi yadda yarinyar ƙarama take faɗan maganganu marasa ɗa'a. Anya Khalid baka lalubar yarinyar nan a bayan fage? Idan ba haka ba, ya za ta faɗa haka?" Khalid ya fiki-fiki da ido, domin abin ba ƙaramin ɗore masa kai yayi ba. Khalid ya kalli Walida fuska a haɗe ya ce, "Ke Walida, yaushe muka yi haka da ke? Baki da kunya ne an gaya miki ana gaya wa babba haka?" Walida ta yi wani fare da ido, ta sake kashe murya ta ce, "Ka bar kewaye kewaye, ka matso ka bani haɗin kai saboda tun jiya na yi niyyar mayar da kai zakara, Allah bai nufa ba. Ni ba cikin zakarin da na aura, kai ka bani wahala." Cikin Khalid ne ya bada sautin ƙuuu. Har sai da suka haɗa ido da Zara, tsoro ya fara kama shi.
Don maganganun Walida kamar suke yi musu da na kazar daren jiya. Ita kanta Zara aya tambaya ta fara ɗora Walida, da haka ta ja bakinta ta tsuke. Babban burinta mutanen gidan su shigo, ta buɗe ƙofa ta fita, domin ta ci alwashin ko auren ne tana iya haƙura da Khalid. Khalid haɗe fuska shi a dole yana son nuna dakiya domin kar ta fahimci ya tsorata. Yana shirin yin magana ya ga Walida ta tsuguna a wurin ta fara kirkira. Hannu ta zura ta ɗebo ƙwayayen kaji manya guda huɗu ta ce, "Ungwa Zara, je ki soya min su." Daga Khalid har Zara, bai suka jikinsu na karkarwa. Zara ta nuna Walida baki na rawa ta ce, "Ko ke ce kazan ne?" Walida sake sako ƙwai guda uku ta yi sannan ta ce, "Ni ce kaza, shi kuma a yanzu ba sai an jima ba, zai koma zakara." Khalid na jin haka ya makale Zara, hawaye na bin fuskar sa ya ce,
"Zara, ki taimaka min dan Allah, za ta mai da ni zakara. Wallahi jiya ganin ido na naga zakaru suna magana."
Walida ta karɓe zancen da cewa, ita ma ba sha za ta yi ba ai, domin jiya dama ƙanin na ɗan Liti ya so yin gaba da ita, dukkaninku babu mai fita daga gidan nan. Su ma waɗanda kuka kira ɗin su ƙaraso, yana nan jiran su. Su ma waɗanda kuka kira ɗin su ƙaraso, yana nan jiran su. Walida na gama magana suka ji muryar su mama a cikin gida, da alamu har sun saka an hauro gidan. Wata gwagwa ajiyar zuciya suka sauke a tare domin ganin suke yi mafita ta zo musu. Walida na ganin haka ta yi tsalle sai ga ta fure ta koma ƙatuwar kazar darajiya tana buɗe fuka-fukai. Zara da Khalid a tare suka yi baya cike da tsoro. Kaza ta fara takawa gabansu. Gashin jikinta na salibewa sannan ta ce, "Ku dube ni da kyau, wallahi duk wanda ya tona asiri na a gaban mutanen nan ba gida ba, ko ina ku koma sai na bi ku na hallaka ku." Khalid sai kiɗa kai yake kamar ƙadangare. Zara ko babu bakin magana sai ruwan hawaye. Kaza ta yi girgiza sai gashi ta dawo siffarta ta Walida. A daidai lokacin mama ta ƙara saurin ƙofar. Walida da kanta ta buɗe ƙofar ɗakin. Mahaifiyar Khalid na ganin ta ta ce, "Walin walin 'yan zaman ɗaki, an tashi ƙalau?" Walida ta yi murmushi kafin ta ce, "Mama, mu je falo." Mama ta waiga ta ce, "Halifa, ka ce da su babanku da Hajiya Amina su shigo." Tana gama magana suka wuce falo. Shigar su babu wuya sai ga Zara da Khalid sun shiga. Lokaci ɗaya falon ya cika makil. Sun kusa su 10 a ɗakin. Iyayen Zara da Khalid sai ƙannensu. Mahaifin Khalid ya dubi mahaifin Zara ya ce, "Alhaji, ya muka ji da abin da yaran suka gaya mana?" Mahaifin Zara ya ce, "Wannan aikin shaiɗanu ne kawai. Ta yiwu ba yi wa gidan sauka ba, shi yasa suke son hana zama a cikinsa." Mahaifin Khalid yana shirin yin magana, ya hango gifta salɓaɓɓen zakara ya wuce ko gashi ɗaya babu a jikinsa. Yana tafe yana jan buhun shinkafa. Da sauri ya kawo da idonsa domin ya san shi ma buɗe masa ido suka yi. Halifa na daga gefe ya dariya ya ce, "Ni fa wallahi Abba duk jinsu nake. Ya za a ce wai kaza ta yi magana kawai da su ruɗe kansu ne?" Khalid da Zara suka kalli juna suka sunkuyar da kai. Mahaifiyar Khalid ta ce, "Amma dai Allah ya saka wa yaran nan. Wannan wace irin la'ananniyar kaza ce za ta hana yara su ƙone?" Khalid ya ɗago ya kalli Walida sannan ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "A yi dai abin da za a yi, amma da Allah daina zagin kazan nan, tana jin ku." Gaba ɗaya suka saki baki suna kallon Khalid da duk ya wani zuru-zuru. Mahaifiyarsa dama irin mutanen nan ne masu faɗa ta sake cewa, "Zagin kaza wani zunubi ne? Banda la'ananniya, ka ƙera gida kamar wannan amma ta rinƙa tsorata ku? Wa da wani tsinannen zakara? Wallahi ka ji jiki Khalid, da baka bige shegiya ka karya kafafuwanta ba." Mama na yin shiru mahaifin Khalid ya sake hango wani salbabban zakaran ya zo wucewa, kansa ɗauke da tukunya yana tafiya. Cikin Abba ne ya fara kaɗawa. Khalid zai yi magana baba ya ce, "Yanzu dai ku zo mu wuce gida, su kaji ai daraja gare su, kima sa ta fi ta mutum, shi yasa ko naman su ya fi na komai daɗi. Allah dai ya musu albarka." Walida na daga wurin da take ta ce, "Baba, ai kun zo kenan, kai kanka yawuna ya tsinke da kai, kai ma ina jin zakaran zaka koma, na ji daɗin kalamanka, kai ne mijin da zan aura na tara." Halifa na kusa da ita ya zabga mata mari, dama ya jima yana jin haushinta tun lokacin da Khalid ya kawo ta. Cikin faɗa ya ce, "Wai ki baki da mutunci? Waye sa ki? Yayi Khalid shi ya ɗaure miki, kike yin iskanci dama." Khalid ya girgiza wa Halifa kai ya ce, Halifa, wallahi yanzu zaka iya komawa zakara, kai ta kanka." Walida ta kalli kusurwar bangon ɗakin ta ce, "Ɗan Ladi." Tana rufe baki sai ga wani dogon zakara ya fito yana miƙa wuya gaba, jikinsa babu gashi ko ɗaya. Mama na ganin haka ta maƙale mahaifin Zara, da a tunaninta mijinta ne ta ce, "La ilaha illallahu, kai Khalid, baka ce maka shaiɗanan gidan suke ba?" Walida ta dubi zakaran ta ce, "Ɗan Ladi, je ka tsatsage wa Halifa gemu, sai ka cire shi tas, idan ka gama da gemun ka koma kansa." Tana rufe baki zakaran ya ce, "Dama yunwa nake ji babban yaya."
Halifa na jin haka ya sa hannu ya dafe gemu ya ce,
Ku taimaka min, Ɗanladi zai tsatsage ni.
Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaba wannan drama. Ina fatan dai ana yin dariya ƙasa-ƙasa ka ciki ya ciwo. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.